Danginsa, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Yau na tashi duk na gaji da zaman gidan, don haka ko da na haɗa wa Abu Haidar breakfast sai na zauna ina yi mai yar hira kafin in kawo masa bukatata. Kin gani ba na fahimtar abin da yake cewa, yadda kika gannan nan sauri nake yi zan shiga meeting nan da 2 hours da wasu Turawa, kuma kowa da document ɗin nawa da zan yi presenting ban yi ba, don haka ki faɗa kawai. Na faɗa ina in ina dama ina son fita ne. Ki je ina? Wa kika sani a garin nan? Ni ko ina ne ma, ni dai kawai in fita. Shiru yayi na dan wani sakani yana tunani, ne kuma Allah Allah nake yi kar ya ce a'a, dan na san halinsa. Sai ki je sabon shopping mall ɗin da na buɗe a Wuse Zone 4. Dama baki je ba, ki yi shopping ko ya kika gani. Tsalle na daka. Yayyayi yayi, na gode sosai, na faɗa tare da zuwa kusa da shi na rungume shi na manna masa kiss. "Wow, young lady, yanzu fa na ce miki ina da meeting amma kina son ki hana ni fita?" Ya faɗa yana ƙoƙarin janye jikinsa. Sarai na fahimci abin da yake nufi, don haka sai na ɗan sake shi ya gama cin abincin shi ya fice tare da cewa in ina buƙatar wani abin in kira shi kafin 9. Har ya shiga mota na bi shi. "Baka bani kuɗi ba, haka zan je shopping ɗin ba kuɗi?" na faɗa a shagwabe. "Sweetie, na ce miki shopping mall ɗin ki fa zaki, ai ba sai kin biya ba." To in attendant ɗin ya ce bai gane ni ba fa? Ko kuma ma ai bai san ni ba. Ni kuma gaskiya ba zan iya tsayawa yi masa bayani ba. ATM card ɗinsa ya ɗauko ya bani. "A yi shopping lafiya," ya faɗa yana mai rufe ƙofar. Direba ya ja suka wuce ina ɗaga musu hannu. Sai ƙarfe 12:20 sannan na fita. Na san zan je in tarar da mall ɗin a cike. Ni ma at least zan fita. Na yi shirya tare da shirya ɗana, direba ya ja mu sai shopping mall ɗin don yin shopping. Na san zan shiga in tarar da mutane sosai, ɗan wurin sabo ne, gashi kuma a area yake. Na yi mamaki sosai da ta shiga na wurin kamar an yi shara, ba kowa sai ma'aikata sun wani jeri sai miƙo min gaisuwa suke. To me yake faruwa ne? Dama ba sa samun customers ne? Na tambayi kaina. Duk cikin uniform ɗin su blue and maroon color. Manaja ne ya matso da kansa don kwasar gaisuwa, inda ni kuma na kasa haƙuri na tambaye shi, ya na ga mall ɗin kamar an yi shara, ba sa samun customers ne? Na yallaɓai ne yi waya ya ce a yi evacuating mall ɗin, wai za ki zo shopping, shi yasa muka sallami kowa kuma muka hana kowa shigowa har sai kin gama, ya faɗa da fara'arsa. Raina ne ya ɓaci, don me zai ce a kori kowa? Ta ma za a yi in yi shopping ne kaɗai? Ai it will very boring. Waya ta an ɗauko na kira shi. "Hello Habibti, ya shopping ɗin naki?" "Wani shopping bayan it is boring? Me yasa ka ce a kori kowa a mall ɗin?" "So sorry Habibati, wai dan ki sake ki zaɓi abin da ranki yake so, kar ki samu damuwa, bari in sa a gyara." Ta yaya zan ji daɗin shopping bayan babu wanda zan gani in tambaye shi ya kyan product yake? "I'm really sorry Habibati, bari in gyara. Kin san na ce miki ina meeting, yanzu ma dan fitowa ne zan ɗauki abu a office ɗina na ga wayar ki." "Okay," na faɗa ina kashe wayar. Ɗaukar shopping basket ɗin na yi na fara bi ina ɗaukar abin da nake so. Abin mamaki sai ga masu aikin wurin su ma kowa ya ɗauki basket sun fara zagayawa suna ɗaukar abubuwa. Lalle ba wato ya mayar da ni wata yarinya kenan. Na ci gaba da abina na yi kamar ban san ma suna yi ba. Wajen cream na nufa don in duba hand cream. Wani hand cream na gani na ɗauko, sai na ji muryar wata a bayana. "Ma'am, wannan cream ɗin akwai pig fat a jikinsa." Jiyowa ne na ga wata mace, daga gani ita ma staff ce. "Thanks, wanne kike ganin ba pig fat ɗin?" Ta nuna min, muka ci gaba da shopping ɗin da ita don na ga alamar ta san aikinta sosai. Har na gama sannan ta raka ni counter na biya, aka biyo da kayana har mota, na kama hanyar gida. Ni dai kawai na fita ne, amma ko kaɗan ban ji daɗin fitar ba. Kashe gari da daddare muna dinner tare da Abu Haidar, sai wayata ta ringing. Ina duba na ga Anti gabana ne ya faɗi, dan Abu Haidar bai san muna waya da antinsa ba. A sanye na ɗauka. "Salamu alaikum, kin sauka ne?" na tambaya ba tare da na kama suna ba. "Wallahi tun la'asar na kasa samun ki ne sai yanzu. An sami baby girl, masha Allah, Allah ya raya ta." "Amin amin. Ina Alim?" ta tambaya. "Gashi nan," na faɗa ina shafa Haidar kai a matsayin kamar shi ake tambaya. "To a gaishe shi da jika na, zai ji insha Allah. Allah ya raya ya baki lafiya. Sai na kira," na faɗa ina katse wayar don kar ya tambayi abin da ba zan iya amsawa ba. "Ƙawata ce a Lagos ta haihu," na faɗa don kar ya kawo wani abin a ransa. Duk sai na tsargu. Kun san an ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. "Allah ya raya," ya faɗa a taƙaice. Har muka gama cin abincin ina soki burutsin na gani na yake yi kamar ya gane, basarwa kawai yayi, amma a zahirin gaskiya bai gane ba. Sai da muka gama dinner ya wuce part ɗinsa sannan na kulle a ɗaki na kira ta. Mun sha hira sosai. Har nake tambayar ta iya, ta ce tana nan kalau. Daga ƙarshe dai na buƙaci ta turo min da account number ta don in turo mata ɗan abin da za a siya wa baby kayan suna. Ta yi murna sosai, inda daga ƙarshe ta ce za a turo min da account number makociyar ta kamar yadda ta ce, ko sai gashi ta turo min.
Bayan kwana 2 na fita na je kai Haidar allura daga asibitin, na biya ta bank, na tura mata 100,000. Na kira ta ce da ta ɗau 50,000 ta ba wa iya 50,000. Na sha godiya har da kukanta. Har iya sai da ta yi min godiya. Ni duk kunya sai ta kama ni, irin dukiyar da jikan ta yi mallaka. Ita mai iya kyautar 100,000 ce, amma yau an ba da 50 shine take irin wannan godiyar. Ko da yake dole ne ta yi aka yi la'akari da irin yanayin da take ciki. Allah ya kyauta, gaskiya akwai matsala sosai tsakanin Aliyu da danginsa, wanda zan so a ce na san masomin abin da ya haɗa su, wanda nake fatan in kawo ƙarshen sa. Watan Haidar 7 da haihuwa na fara periods ina, ban kawo komai ba, amma to my surprise, tunda na yi sau ɗaya ban kuma ba. Gashi yanzu kusan wata 2 kenan, wannan ya tabbatar min ina ɗauke da wani cikin. Ba haka na so ba, na so sai ɗana ya yi wayo sosai sannan zan kuma haihuwa. Amma ko da na faɗa wa Aliyu, shi a ɓangaren shi abin ba haka yake ba. Ya yi murna sosai da sosai, har wani special tattali nake samu. Kasancewar wannan cikin ya zo da laulayi na rashin son cin abinci, sai Abu Haidar ya ɗauko mini nutrients wacce za ta dinga kula da zan dinga ci, har ma da Haidar ɗin, kasancewar muna shirin yaye shi. Mace ce mai tsauri, ba komai take yarda in ci ba. Har ta filin da tsauri, komai a tsare yake, ban isa in ci komai ba sai ta ce "for the sake of the baby". Da ta ishe ni ba shiri na sa Ali ya sallame ta, na ce masa na warke don ba zan iya wannan iyayen nata ba. Mai ciki da aka sani da kwaɗayi, amma ni ba damar in ce ina sha'awar wani abin sai a ce min "for the sake of the baby". Allah ya kyauta. Gaskiya cikin nan yana gwara ni ba kaɗan ba, ba abin da nake da ya wuce kwanciya. Ganin haka ya sa ni signing a Facebook na fara yi don ya ɗebe min kewa, tun da Haidar yanzu kusan a wajen nanny ɗinsa yake wuni, duk da dai ban yaye shi ba saboda likita ya ce sai ya shekara sannan za a yaye shi, amma yakan wani wurin nanny ɗinsa don in samu hutu sosai. Ni cikin jikina san baya gabana, inda hali da tuni na cire shi, don ni na so ɗana yayi wayo sosai. Amma ya zan yau na hau Facebook, wani sako ne ya ɗauke min hankali inda na ga an rubuta "Children are the greatest gifts from Allah, please cherish them." Sakon ya taɓa min zuciya sosai, na tsaya na karanta shi ya fara ƙirga, wanda dan tsabar shiga zuciya da saƙon yayi har ban san lokacin da na tsinci kaina ina shafa ɗan cikin da ke jikina ba. Sai bin saƙon na yi dan yayi min daɗi, sannan na yi liking ɗin shi, na kuma yi comment "Jazakallahu bi khairan", sannan na fita. Haka na wuce ina juya kalmar nan a raina, maganar haka take: dubu nawa ne suke neman haihuwar ba samu ba, amma ni na samu, ba abin da na rasa, amma wai ina kawo wani uzuri na mara tushe. Allah dai ya sa mu gane. Ko da na hau da daddare sai na ga baiwar Allah nan ta min reply da "I'm happy to be able to help you." Na ji daɗin sakonta, na tura mata da ɗan murmushi. Tun daga ranar kullum sai matar nan ta turo sako akan yadda 'ya'ya suke wata ni'ima ce a rayuwa, babu abin da ya fi su in mun gyara su. Har abada mu za mu ci moriyar mu, mu more su muna raye, sannan idan mun mutu su zame mana sadakatul jariya. Ban taba hawa Facebook ba tare da na duba profile ɗin baiwar Allah nan ba, wacce sunanta yake Salma Abdul Jalal. Matar ta yi gaskiya sosai, kusan kullum sai mun yi chatting da ita, ga shawarwari da take rubutuwa akan aure da tarbiyyar yara, na zama da miji, danginsa da sauransu. Tana ba da shawara sosai akan kar mace ta sake ta auri mijin da danginsa ba sa ƙaunar ta, barin ma uwarsa. Don ko muna ganin kamar idan mace ta auri namiji shikenan, to ba shikenan ba. Duk wacce ta auri namiji ba shi kaɗai ta aura ba, gabaki ɗaya da shi da danginsa ta aura. Nakan yi mamaki, to ni dai gani na yi aure, amma mijina ya nuna mai shi kaɗai na aura, har baya son ma mu'amala da danginsa. Ganin Facebook ba shi da sirri sa tura mata dan Allah ina son ta bani contact address ɗinta mu dinga chatting ta WhatsApp dan ya fi sirri. Ikon Allah ta aiko min, amma to my surprise number nata na Turai ne. Ko da na koma profile ɗinta sai na ga ashe balarabiyar Saudiya ce take zama a London, sannan likitan yara ce. Na yi saving number nata, muka fara chatting ta WhatsApp da ita. A hirar tamu ne na gano ashe babba ce, ta ma haife ni. Na ce mata ni ma mijina mamansa yar Saudiya ce, amma ta rasu sosai. Ta yi mamaki, wai kaddara ce ta haɗa mu. Ni ma na yarda da cewar kaddarar ce ta haɗa mu. Ita ma ta bani labarin cewa ta taɓa zuwa Najeriya ta haihu, amma ɗan ya rasu. Na tausaya mata sosai. Kina da wasu 'ya'yan? Na tambaye ta. No, babu. Tun daga kan shi ban kuma ba saboda na samu matsala wajen haihuwa, amma ina roƙon 'ya'yan mijina yanzu. Wayyo, kuka ne kawai ban yi mata ba, amma na tausaya mata sosai. Muka sha hirar mu sosai. Ranar mafi yawancin hirar tamu akan yara ne, ina ba ta labarin Haidar. She was very interested in hirar dan nawa. Har na faɗa mata ina da ciki da bana sosai, da na ci karo da text ɗinta a Facebook sannan na so son abin da ke ciki na.
Ta min faɗa sosai. Ita ma ta ji daɗin sunan har tana cewa ta samu ya a Najeriya. Rayuwar gidana ta sauya sosai domin shi kanshi Abu Haidar ɗin da ya ga canji sosai a tattare da ni, kuma duk godiya ce ga Mimma. Irin tattalin da sa da nake yi da irin yadda nake tsara komai ba kamar da ba. Wani lokacin har cewa yake yi kamar ba Zainab ɗin da ya aura ba, dan yanzu duk wata hidima tashi na ɗauke ni nake yi ba kamar da ba. Rabi na yi rabi masu aiki sai. Kullum na akwai sabuwar dabarar da Mimma za ta bani na harkar sha'anin gida da kuma aure. Don haka yanzu mijina ya kuma sakankancewa da ni, baya iya aikata komai sai da ni ko shawara ta. Wata shakuwa ce sosai ta shiga tsakaninmu. Daidai da kayan da zai sa sai ya kira ni na nuna masa ko kuma in ɗauko masa, in ko ba haka ba zai sa ba. Gasan Haidar da take yi kusan kullum sai ta tambaye shi ko ta ce me yasa yau bata turo min hoton shi ba. Nakan tura mata. Wannan ne yasa face ɗin Haidar a wayarta ya fi yawa. Page guda gare shi a profile ɗinta na Facebook, hata da profile pics ɗinta na Facebook da WhatsApp pics ɗin Haidar ne. Tana son shi ba kaɗan ba, har bidiyo taping ɗinsa take sa ni mata in tura mata ta ta kallo. Wannan ne yasa ni ma na ƙara son baiwar Allah nan, na kuma ƙara sakin jikina da ita. Kun san an ce mai ɗawawa. Cikina yana ƙara bunƙasa, ina ƙara samun kulawa daga wajen mijina. Ranar wata Alhamis da safe na tashi da naƙuda, wanda Allah ya taimake ni Abu Haidar yana gida, bai kai ga fita ba, yana sunku tata bai tsaya ko ina ba sai asibiti, inda ban wani daɗe ba da zuwa muka na sauka lafiya tare da samun ɗana namiji. Ne murna sosai tare da godiya wa Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Duk murnar nan da na yi ban kai Abu Haidar ba, don shi har kuka yayi sai da na dan tattaushe shi sannan ya yi shiru. Ban san dalilin kukan nasa ba, amma na san cewar wani abin ya tuno shi yasa shi yin kukan. Kuma dai menene, Allah ya magance mana, na faɗa raina. Ban wani daɗe da haihuwa ba aka bani sallama, gani na lafiya nake. Haka zalika dan ma directly gida muka koma don mu gyara jikinmu. Wata mata mai suna Baba ita ce a gidan yanzu, mama ce ta kawo min ita tun ciki na yana da wata 8, wai saboda haihuwa ita ba ta son ƙedaren su dinga taɓa jarirai, ba bismillah zaka iya ba. Ita ce ta wanke min ɗana, ta shirya shi, ni ma ta samu ruwan wanka na yi, na ji daɗi, sai bacci daga ni har ɗan jariran. Abu Haidar ne ya faffaɗe haihuwar tawa, don ni ko ta kan waya ma ban bi ba. Ina ta kaina. Da daddare da ya dawo directly ɗaki na ya shigo, ya gama kwantar ya rasni da 'ya'yana, sai ga hawaye a gina idansa. To wannan kukan nasa na biyu kenan a yau. Lafiya, na faɗa ina jiyo shi zuwa jikina tare da shafa masa baya alamar lallashi. Idan na ganki da 'ya'yan nan nawa sai in gode wa Allah. Wai yau ni Aliyu da na rayu cikin kyama da kyara daga dangi na, wai yau ni ne da 'ya'ya har biyu, sai in ji zuciyata a kare. Ƙara shafa masa bayanai tare da cewa duk abin da ka gani ya samu bawa magaddari ne daga Allah, haka Allah ya kaddaro masa. Don haka duk abin da ya same mu ba ma cewa ba za mu yafe ba, sai dai mu yafe, hakan zai ƙara kusanta mu da Ubangiji. Zainab kenan, wasu abubuwan sun wuce mutum ya yafe, sai dai kai ya ɗauke kansa daga wurin gaba ɗaya. Kamar mai fakar ki da bari in je in watsa ruwa a jikina, yau duk zan fiɗe miki daga buri har wutsiyarsa na abin da ya haɗa ni da dangina har da na watsar da su. To kawai na ce ya manna min kiss tare da faɗin "I love you with all my heart." Sannan ya wuce toilet don wanka. Koma ne na kwanta ina tunanin yau me zan je ya haɗa Aliyu da danginsa. Allah da ya sa matsalar da zan iya warwarewa ce da sauƙi, na faɗa a raina. Asalin labarin Jakara ta kasance unguwa ce tsohuwa, zaka gane haka ne idan ka yi la'akari da irin gine-ginen da ke cikin unguwar, wanda yawancinsu ginin ƙasa ne, inda ɗaya daga cikin gine-ginen ƙasa ya kasance na Malam Musa mai icce ne. Sana'ar icce yake, ko an san shi sosai kasancewar iccen shi akwai sauƙi sosai. Yana da mata ɗaya tare da yara 10, maza biyar mata ma biyar. A cikin 'ya'yansa Sani shine na biyar. Yaro ne zuciya, tun yana ƙarami yake neman nasa na kansa. Malam Musa yana da mata ɗaya wanda 'ya'yanta suke kiranta Iya. Markaɗe shine sana'ar, inda in ta kunna injin markaɗenta tun safe sai ya kai 1 na rana a kashe saboda tsabar markaɗe. Malam Musa bai yi ilimin boko ba, don haka bai sa 'ya'yansa ba. Yakan dai ja su zuwa wajen sana'ar sai da itacensu su taimaka mishi. Sani shi kaɗai ne yake makarantar boko a gidan, shi ma da kanshi ya sa kanshi kuma yake ɗaukar nauyin kansa, don daga malam ɗin har iya babu wanda ya damu da boko. Abokin Sani wanda gidansa yake jikinsu Sanin shine kaɗai yake ƙarfafawa Sanin akan karatun boko, wanda tare da shi suke yi, kuma da taimakon Allah, Allah bai hana Sani wani abin na biya wa kai buƙata makaranta ba.
Sai ya wuni yana taimakawa iya markaɗe, inda in ta tashi bashi ladan aikinsa sai ya adana ya yi hidimar makaranta da shi. A haka yake karatun nashi, ana ta gurgurawa da daɗi da babu daɗi. Haka suka dinga karatunsu, inda duk lokacin da abu ya ƙare wa Sani, abokin nan nasa mai suna Buhari shine dai mai taimaka masa, don bai sai ya tunkari iyayensa ba, sai su ce ai ba su suka aike shi ba. Ko da suka gama secondary school sai suka fara fafutukar neman jami'a, inda Allah ya taimake suka samu ABU Zaria, inda suke karantar ɓangaren lab science. Duk da dai Sani likita ya so zama, amma hakan bai samu ba. Suna cikin shekarar su ta biyu a jami'a, gwamnatin Kano ta raba scholarship da taimakon malamin secondary ɗinsu wanda ya shige musu gaba, suka samu scholarship ɗin inda za su Indiya karatu. Murna a wajen waɗannan bayan Allah ba a cewa komai. Ba su ba har iyayensu, gwanda mahaifiyar Buhari wadda ake cewa Hajiya, da gwamnati ɗanta yake karatu. Amma Malam Musa da iya waɗanda ba su san ta yadda ɗan nasu ya samu ilimin ba ma suna ba a bar su a baya ba wajen murnar ɗansu za shi Indiya karatu. Duk wani wanda yake mu'amala da iya ko Malam Musa ya san da wannan zance. Aka zo aka fara shirye-shiryen tafiya. Duk wannan dokin da iyaye da Sani ke yi, ko da aka zo batun kuɗi duk sai suka noƙe. Sani shi yi fafutukar shi shi kaɗai ba tare da taimakon kowa ba, har Allah ya sa suka ɗaga zuwa ƙasar Indiya lafiya don karatu. Sun sauka Indiya lafiya, sun fara karatun su lafiya lau, ba kama hannun yaro. Duk inda kaga ɗaya sai kaga ɗayan, haka suke. Sun mai da hankalinsu sosai akan abin da ya kawo. A haka har suka ƙara shekarar su ta farko lafiya ba matsala. Ba su dawo gida ba, a can suka zauna suka yi hutun. To in sun dawo ma wa zai ba su kuɗin jirgin komawa? A shekarar su ta biyu a makaranta ne Allah ya haɗa Sani da matashiya 'yar Saudiya mai suna Salma. Da farko ƙawance ne ya haɗa su, amma daga baya sai ƙawancen su ya koma soyayya. Tun suna yi arba har suka fito da shi kowa ya sani. Salma riga, Sani shiga makaranta, don ita a tatiye ɗinta take ina take karantar medicine. Soyayyar su ce ta kai su ga ɗaura aure don gudun gujewa ruɗin shedan. Buhari ya so ya hana Sani yin auren nan, amma Sani kirikiri ya ke biye wa Salma suka ɗaura aure, inda suke tare a sabon gidansu. Soyayya suka dinga zubawa, sannan ga karatu suna yi. Hankalin su kwance, duk wanda ya gansu sai sun bashi sha'awa ganin yadda suke jone tare da tattalin junansu. Suna cikin shekara ta biyu da aure Allah ya sa Salma ta samu ciki. Murna sosai Sani da matarsa Salma suka dinga yi, suka shiga tattalin cikin. Tun Buhari na kau da kai daga lamarinsa har ya koma shi ma ya tsamo tsamo cikin hidimar. Cikin siyayya suka yi sosai har Allah ya kai su lokacin haihuwa. Lami lafiya ta haihu, amma yar ta zo ba lafiya, inda bayan kwana 2 ta ce gagarin ku nan. Bakin ciki a wajen Salma da Sani kamar ba gobe, har kuka sai da suka yi. Sannan daga baya suka dangana. Sai da ta dan huta na shekara ɗaya sannan suka kuma tirayin, kuma Allah ya ba sa'a ta samu cikin. Wannan karan ba ƙaramin kula sosai suka ba wa Salmar ba, sannan suna karatun su lafiya, inda a halin yanzu Salmar ta yi graduation, shi kawai take jira ya gama su koma gida. Sun gama yanke shawarar cewa ba za su zauna a Najeriya ba, sannan ba za su zauna a Saudiya ba, za su samu wani garin su zauna ne. Ganin haka yasa suka yanke hukuncin zuwa Najeriya Salmar ta haihu, daga nan sai su wuce Saudiya don dangin Salmar su ga bebin. Kafin nan kuma sun gama shawarar inda za su zauna. Duk wani sayayya na haihuwa sun gama. Lokacin da Sani ya gama kwas ɗinsa, a lokacin cikin Salma yana wata 9, haihuwa ko yau ko gobe. Da haka sai suka shirya tafiya Najeriya, inda suka bar Buhari zai yi masu lodin kayan su ta kago kafin ya biyo bayan su. Sun sauka lafiya a Najeriya, inda suka wuce Jakar directly. Sani ya ga yadda unguwar ta ƙara lalacewa. Wato a Najeriya in ba unguwannin masu kuɗi ba to ba za ka taɓa ganin ci gaba ko ya faɗa a ransa ba. A farkon layin su taxi ɗin da suka ɗauko ta faka. Suka tako a ƙafa. Salma tana ta mamakin irin wannan rayuwar, amma bata kushe masa ba, ganin shi take so kuma ba a nan za su yi rayuwar ba. Har suka shiga cikin gidan yana mata bayanin yadda halin rayuwa yake a nan Najeriya, mu ita kuma tana gida kai cike da tausayawa. A tsakar gida suka ci karo da iya, inda da sai Sani ya je ya rungume ta. Waigowa iya ta yi cike da tsoro, waye wannan? Ganin ɗanta da ta daɗe bata gani bai sa yin saurin ƙara rungume ta tare da sakin kuka. Sai da ya rarrashe ta ta yi shiru, sannan ya nuna mata Salma wacce tun shigowarsu tana tsaye tana kallon su. Iya, ga mata tara na aura a Indiya, amma yar Saudiya ce, faɗa yana miƙa Salma hannu, wanda ita kuma ta karaso tare da riƙe hannun nasa. Wani shegen kallo iyar ta bita da shi daga sama har ƙasa. Ganin Salmar da tsohon ciki ya sa iyar ƙara murtuke fuskar ta. Abin da ka je ka koyo kenan a Indiyar, ka zo da mace da tsohon ciki ka ce matar ka ce? Uban waye ɗaura maka aure da ita? Ko an gaya maka saboda ba mu da ilimi yasa kake tunanin cewar ba mu san sai da aure ake kiran ɗa ɗan halak ba? Ta faɗa tana miƙa Salmar harara, wanda hakan ne yasa Salmar son koyar da kanta tare da ƙara shigewa jikin mijin nata.
Wannan abin da Salma ta yi ƙara tunzura wa iyar rai yayi. Au, karuwancin da kuke yi za ku zo ku ƙara nuna min a gabana? Ai ba sai kun kwatanta ba, cikin da ke jikinki ya isa ya nuna sheki ayar da kike yi da wasu mazan. Iya, ba fa haka ba ne, wallahi matata ce, sai da na aure ta fa sannan. Wannan ma ba shine na farko ba, ta farkon ta rasu. Kawai cewa za ka yi ta gama zuzzubar da cikin mutane shine wannan ta ki zubar da shi ta makala maka ta wai ma waye shaidar shi ka aure ta. Iya, Buhari mana, shi ma yana nan tahowa cikin satin nan. Ni za ka rufe a baibai? To wallahi ban yadda cikin nan ba. Ba naka ba ne, shege ne, kuma ba zan yadda ka zauna da karuwa ba, sai dai ka ƙyale ta ta koma can gurin su ta je ta ci gaba da watsewarta. Ha kurin ba zan haɗa zuri'a da karuwa ba. Iya, dan Allah ka daina faɗin hakan, wallahi matata ce. Wai baka ji me nace ba ne? Ban yadda ba. Me kake in ce wa mutane? Sani ya je Turai ya dawo min da karuwa a matsayin matarsa har da cikin shege. Wallahi ƙarya kake, ban tona wa kaina asiri ba, babu ɗan da ya isa ya tona min. Ta faɗa tana gyara kallabin wanda sauran kiris ya faɗi saboda tsabar masifa. Babu yadda Sani bai yi ba don ya fahimtar da iya, amma ta rufe idanta ta ta rafka bala'in tun suna yi su kaɗai har 'ya'yanta su ma suka fara shigowa suna taruwa. Duk wanda ya shigo ya ga Sani ya dawo sai ya fara murna, amma da ya ji faɗan da iya take sai su koma bayanta suna goyon bayanta na bai isa ya haɗa su da shege ba. A cikin faɗan nasu ne ma ya ji rasuwar mahaifinsa shekara 3 da suka wuce. Abu 10 da 20 suka haɗu suka haɗar masa ya rasa a cikin 'yan uwan nasa wanda zai ɗan fahimce shi ko da so ɗaya ne. Su dai burinsu kawai ya kori Salma da cikin da ke jikinta, su tsaya ma su ji abin da zai ce sun ƙi, kawai hayaniya suke yi tsakaninsu tare da rantsuwar ba za su zauna da karuwa ba. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.